To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kuna biye da mu kuma muna tare da ku. To alhamdulillahi, a ran nan kun ga hirar mu da wannan yaron Buhari, wanda Allah ya kashi jihar Kano kuma ya zo a sa'a, wanda har Allah ba ya nasara ya bige Ramadan. To akwai masoya da yawa wanda suka ga wannan ƙoƙari da yaron nan ya yi, suka kirawo ni Musbahu Kano YouTube, suka ɗan tutturo masa da saƙonni da yawa wanda suka ce a babbawa wannan yaro. Bayan wannan saƙonni da mutane suka turo, sannan akwai kuma babban giwa shi ma ya sauka. Wato babban giwa alhajin kowa da kowa ya ga ƙoƙarin da wannan yaro ya yi, ya ce to ai ba za a ƙyale ba har haka ba. Da farko za mu fara da kyautar alhajin kowa da kowa, wanda alhajin kowa da kowa da yawa mutane sun san alhajin kowa da kowa ƙoƙarin da yake musamman akan ɓangaren Gurmaɗa. Alhajin kowa da kowa ya ɗau kuɗi ya ce a ba wa yaron nan Buhari kuɗi ₦100,000, ya ce a bashi saboda wannan bige wannan yaro da ya yi a wato Ramadan. Ya ce a bashi wannan ₦100,000. Wato sannan bayan wannan kyauta ta alhajin kowa da kowa kuma za mu karanto ta sauran bayan Allah su ma wanda suka tuturo da nasu saƙonnin, wanda za mu haɗa gabaki ɗaya yaron nan ya yi godiya da wannan babban saƙo da aka turo masa. Da farko akwai Muttaha Yaro jihar Kebbi wanda ya ce a bawa Buhari ₦1,000. Sannan akwai Ɗahir Boss wanda ya turo da ma shi katin waya ma ya turo da shi na naira har 3,000, ya ce a bawa Buhari. Sannan akwai Maniru Hassan Kebbi Gulma, shi ma ya ce a ba Buhari ₦2,000. Sannan akwai Shehu Dadi Ijebu Yade, ya ce a bawa wato Buhari ₦1,000. Sannan akwai mai gayya mai aiki shi ma Alhaji Sani Birnin Kebbi Gurmaɗa, tsakiyar Gurmaɗa. Alhaji Sani Birnin Kebbi ya ce ya ga ƙoƙarin da yaron nan ya yi, a bashi ₦10,000, in ji Alhaji Sani Birnin Kebbi, yana garin Saudiya, ya ce a bashi ₦10,000. Sannan akwai Kabiru Sani shi ma wanda ya turo da ₦1,000, ya ce a bawa Buhari. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya ce shi a ɓoye sunansa, baya so a faɗi sunansa, ya ce a bawa Buhari ₦2,000. Wani bawan Allah. To Buhari, ka ji waɗannan kyaututtuka da suka shigo, me za ka ce wa waɗannan bayin Allah da suka yi maka wannan kyauta?
Ni na gode ga Allah ya saka da Allah ya bar zumunci. Mun kuma iyayen gidan mu ƙara taya mu da addu'a. Allah ya ƙara tura mu, Allah ya ba mu. Na zo Kano Allah ya bani sa'a na buga. An mun kyaututtuka tun gidan dambe ake yi. Amma waje ana ban ko ina na je ana ban. Na gode Allah ba abin da sai dai kawai ai mun addu'a, na gode.
Gaskiya ne. To Buhari, mutane wasu da yawa suke cewa sun ga kamar ka cika alƙawari kuma kamar baka cika alƙawari ba. Ka ce washe gari za ka ba da fansa, amma an ga Buhari bai ba da fansar ba.
Ai shi ne bai tuɓe ba.
Eh.
Bai ma ba tuɓe ya da ciya mai ya ce ko ya gudu ne.
Eh.
Tuɓe kuma ya ce ni ɗan sunna ne. In tsaya in baya fansa abin da ba yana yin tafiya ke. Ai dan man kuɗi zan yi jiya. Katsina. Amma ya ce ni ɗan sunna ne in tsaya in baya fansa, kuma na tsaya na tuɓe. Ai abin da yara na ma yaron na kaddara ya kama ne in baya da mu. Rabi da ya ce mai ni ɗan sunna ne in tsaya in baya fansa, kuma na tsaya kuma ya ƙi zuwa ya karɓi fansar shi. Ya ma ƙi tuɓewa. Sai da ma ciya mai ɗan fara wannan ya ɗan aka yan dambe ɗan tuɓe ya gara aka ɗan yi mai ihun shi ya koma ya sa rigar shi.
To kai a nan yanzu misali kai kana ganin cewa wato da ya zo ya nemi fansarsa za ka ba shi?
Ɗan sunna ne, ɗan sunna ne. Ba wani abu ba ne ba dan bace. Da kawai shi wai misali ya buge kuma insha Allahu ba wani.
To ba wai da yawa wasu gurma ɗin ku wanda suke nesa suka ce wai turo ka aka dama ka zo, wai an ce wai so wai ba ma kisa ɗaya wai ka zo ka yi ba ma. Amma ba mu sani ba ba har wai ya wannan mutum yake.
Gaskiya yayin da Allah yana Katsina. Ni gaskiya ba wannan ba turo na aka yi, aji da kawo.
Ajo ya kaka.
Ba aja abokina ake kuma ɗan zo to wannan. Duk an samu mana damben kuɗi a Katsina, amma saboda ya halacci da wannan in muka mishi. Muka taho ɗan yi mai tsara kuma Allah ya sa muka zo taron kuma Allah ya ba da sa'a.
Gaskiya.
Dama ai ba wani ƴan dambe suka zo ba. Amma inda Allah ya taimake mu mu ɗin da muka zo kuma sai Allah ya sa albarka. Gidan kowa an ci an ci.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wannan yaro Buhari da godiya da yake da wannan saƙonni da mutane suka turo masa, Kuma ya ce ya gode, ya gode, ya gode, Allah ya ƙara arziki. A musamman alhajin kowa da kowa shi ma da ya ƙara masa godiya, ya ce dama tuntuni yana ganin kyautar da Alhaji yake ta yi a shi ma za ta zo kansa. Ko ba ni?
Sai dai godiya.
Eh, to ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da aka yi masa. To masu kallon mu da sauraron mu dai, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe kamar yadda kuka saba. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a cikin wannan studio namu mai albarka, wanda da yawa za ku gan mu da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe wanda suke zuwa. Muna gayyata kowa da kowa. Duk wanda zai shigo garin jihar Kano, in dai zai zo cikin wannan studio namu, insha Allah rabi muna kan junction na Gobe Mazugal, wanda zai zo ya interview a cikin wannan studio namu mai albarka. To muna ƙara gaya muku cewa muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi, kar ku manta da shaddodi. In Allah ya so ya da, in da kun kira mu za ku samu a koda yaushe a wannan lokaci. Ba me saƙonka na ƙarshe?
To, ne sako na ƙarshe, alhajin kowa da kowa da matan kowa da kowa. Ƙara taya mu da addu'a. Allah ya ba mu sa'a. Yau ma ina da wani dambe a Katsina. Allah ya ba ni sa'a. In na je kawai kasance na
Da Jamus za ka yi ko da Gurmaɗa? A da Jamus za ka yi ko da Bakure?
Wallahi Jamus.
Eh.
Ka san gaban Jamus kawai dai.
Eh.
Amma mu yawanci gaban mu Jamus.
Jamus ce. Kuɗin ba kuna ɗan daga masa gaba kenan?
A wani lokacin ana ɗaga.
To an ce akwai maja ai. Ko akwai maja dama?
Ai ba wani maja.
Eh.
In dai kawai ba a dambe ba a dambe, amma ai ba wani maja. Ai ana dambe Gurmaɗa da kawai dai yawanci dai in ka kula ai gaban Gurmaɗa yawanci arewa ce.
Arewa ce.
Zai wuya ga wai kudawa da Gurmaɗa ana wani gaba ko a wani
To Buhari, jiya mun ga Kadara ya matsa ma, yana ta ɗaga ma kisa. Wai kisa nawa Kadara ke maka?
Ya buge ni sau ya buge shi.
Au, ka bige shi ya bige ka, 1-1 kenan kuke da shi.
Ɗaya da
To yanzu me fatan ka na ƙarshe wanda kake so a ɓangaren su ɓangaren 'yan damben Jamus misali?
To ni ai ba wani fata ba ne. Kawai dai muna dai ƙara addu'a ne. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu nasara a kai. In lokacin da za mu yi wasa ya kasance mu ne a kai.
To masu kallon mu da sauraron mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda na gaya muku, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da maganin sanyi. In Allah da ku kira mu a koda yaushe in Allah da. Ma'assalam.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a al'umman faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya. Muna tare da Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse, barka da warhaka.
To barka dai.
To a gurguje saƙo ta hanyar Musbahu Kano, Musbahu ne kuma ya ƙara dawowa. Alhajin kowa da kowa ya ga ƙoƙarin da kake yi. Ya ga ƙoƙarin da kake yi, ya yaɓa maka kuɗi har ₦100,000. Ya ce a ba Garkuwar Dutse, Garkuwar Dutse ya sha ruwa. A Garkuwar Dutse, me za ka ce ma al'umman a faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya akan wannan kyautar da Alhaji ya maka kafin miƙa maka kyautar nan?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko in ce na duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa, ina kowa fata alkhairi. To sunana Garkuwar Dutse dai kamar yadda kowa ya sani ɓangaren kudu. To gaskiya ba abin da zan ce da wannan kyautar sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara buɗi a harkar kasuwanci. To na gode, na gode, Allah ya saka dai.
To Garkuwar Dutse, alhajin kowa da kowa, abun mamaki. Za ka ga da kudu da arewa da Gurmaɗa. In dai kana da rabo to za a kira ka, ko kuma ta hanyar Musbahu Kano za ka ji saƙo. Wannan ga ₦100,000 a hannunka. A 100,000 ya zo hannunka?
Eh, ya zo.
Eh?
Ba wai.
To ƙarin a gaba me wani godiya za ka ma?
A gaskiya Alhaji na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. So wannan kuɗin kamar ka bani kyautar kayan sallah ne, saboda dama sallah ta zo gashi kuma duk muna zaune haka, amma wannan kyauta da aka min na ji daɗin ta sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya bar zumunci.
A Garkuwar Dutse, a gurguje bari mu koma ɓangaren 'yan dambe. A Garkuwar Dutse da ɓangaren kudu, da zan ce Gurmaɗa, sai na manta cewa ka koma kudu.
Kudu ce sak.
Kudu ce sak.
Ba wai.
A ya kake ganin damben da kake buga a kwanan nan? Muna ga har yanzu dai ba mu ga ka naushe mutum ba. Me matsala?
To gaskiya yi dan ba abin da na fuskanta a dambe, in ka ga baka kisa ba ko kana yin dambe faɗuwa ba ta zuwa, to kawai Allah ne bai kawo ba, amma in Allah ya kawo faɗuwa ko ya ka taɓa mutum zai faɗi.
Gaskiya ne.
A dambe kamar niyan da kowa ya sani babu wannan ba na dambe da shi, kuma babu wanda ba su faɗi ba, da yawa sun faɗi.
Gaskiya ne.
Tun rabi da kwata 'yan damben Najeriya na buge gaskiya.
To a Garkuwar Dutse, a gurguje magana ta kusan ƙarshe.
Muna sai da shaddodi, Musbahu Kano YouTube.
Bawai.
Akwai takalma, akwai hijabai, a ƙarshe ma akwai maganin basir. Idan basir na damun ko ka ci nama ya maka yawa, ka nemi Musbahu Kano YouTube.
Bawai.
Akwai lambobi da yake ajiyewa akan screen ɗin nan. To me zaka ce ma al'umma ba maganar magani?
To al'umma na ko ina da ko ina, gaskiya muna talla wannan magani. In Allah da magani ne mai kyau wannan, ko kana ko ni ma na sha na ji, kuma shadda ta ta sallah da takalmin sallah ta suna nan ajiye, jira nake ko in je Kano in ansa abuna.
Kai ma kuma ka sha kaji? To.
In Allah da zan kawo mana da su kala kala, duk abin da kake nema a ɓangaren kayan sawa haka da maganin nuwa, duk Musbahu Kano in ka neme shi komai zaka samu in Allah ya yarda.
Eh, akwai lambobin da muke ajiyewa. To da ƙarshe a gurguje, me zaka ce ma a masoya na faɗin ƙasa na gaba ɗaya?
To masoya
Godiya, ƙarin godiya ga alhajin kowa da kowa.
ba ƙarya, Allah jira gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kyauta da kamun gaskiya ba zan manta ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya taimaka gaba ɗaya.
To a jama'a, mun gode a gurguje, mun gode a Musbahu Kano, kuma mun gode Musbahu Kano YouTube.